Lokacin karɓa addu'a ai suna da yawa.
Na'am.
Akwai lokacin da idon ka biyu, lokacin da Allah ya tsara ma lokacin karɓa addu'a.
Na'am.
An gama kira sallah ana karɓa addu'a.
Na'am.
Tunda ka samu ba za ka iya tashi da dare ƙarfe 3 ƙarfe 4 ƙarshen dare ba. Yayin da Allah ke kira wa yake nemo gafara.
Na'am.
Wa yake so kaza.
Na'am.
Ba ka iya tashi. To kai amfani da lokacin kira sallah. Ko kai azumi Alhamis da Litinin za ka buɗe baki kai azumi. Ka yi addu'a. Lokacin karɓa addu'a yana da kyau.
Na'am.
Ko kuwa ka gama sallah tashahudi na ƙarshe, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce faliyataharra ma yujibu min addu'a.
Na'am.
Yayin da goshinka ina kasa ko yayin da ka gama tashahud na ƙarshe, manzala ya ce kai ki dado duk abin da kake yi ya kusa Allah ya karɓa addu'anka. Lokacin karɓa addu'o'i suna da yawa.
Na'am.
Saboda haka in kana ganin ba za ka iya tashi ƙarfe 3 ƙarfe 4 ba ƙarshen dare, to kai kiyam lailin ka farko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wannan lokaci yayi sallah, yayi sallah farkon dare, yayi sakiya da yayi ƙarshe dare.
Na'am.
Ƙarshe da ana kwadaita da mun saboda lokacin da Allah yake kira bayinsa ya fi masu, ya gafarta masu. Amma tun da ba za ka iya ba, akwai lokacin da Allah ke gafarta mutane. Shine lokacin ka goshin ka yana kasa sallan farilla ko nafila, in ka yabon Allah kuma ka roka addu'an da kake so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taharra ma yujibu min addu'a. Yayin da mutum ya gama tashahudin ƙarshe na sallan farilla ko sallan nafila, ko yayin da goshin ke kasa ya gama subuhul qudus ko subhana rabbil ala, shi ya addu'ansa.
Allah ya saka da alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.